A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar da ke tsara dokokin ƙwallon ƙafa ta duniya ta ce za a fara gwajin shuɗin kati da dakatar da ɗan wasan da ya yi laifi na wani lokaci sa'ilin da ake kan wasa. Ɗan wasa zai kwashi minti 10 a wajen fili idan lefiri ya bashi shuɗin kati. Yanzu haka dai ana amfani ne da katuna biyu, kati mai ruwan ɗorawa wato yellow card a matsayin katin gargaɗi da kuma jan kati wato red card a matsayin katin kora. Har yanzu babu tabbas kan yaushe ne za a fara gwajin shuɗin katin da kuma gasar da za a fara yin gwajin da shi. Tuni gasar Firmiya ta ƙasar Ingila ta kawar da batun gwajin katin a wasanninta, yayin da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ta ce bai kamata a fara batun amfani da katin a manyan gasannin duniya ba a yanzu. Hukumar tsara dokokin ƙwallon ƙafa ta duniya wato International Football Association Board za ta gudanar da taronta na shekara-shekara cikin watan Maris a ƙasar Scotland, kuma batun shuɗin katin wanda a turanci ake kira sin bin na cikin abin da za a tattauna. Dama dai ana amfani da shuɗin kati a wasannin ƙwallon ƙafa a mataki na ƙasa-ƙasa, amma ana sa ran kawo shi cikin manyan gasanni domin baiwa 'yan wasan da suka yi mugunta.